Kwanakin baya da suka wuce an samu wani bature ya kona wata tuta ta ƙungiyar masu auren jinsi, ma'ana masu auren namiji aure namiji, mace ta auri mace. A nan hukumar ƙasar Amerika ta yanke mar hukuncin shekara 15 a gidan yari. Saboda me? Saboda laifinsa ya nuna izgilanci ko musgunawa ga wasu al'umma na mutane, ma'ana bai kamata a kyamace su ba a matsayinsu na masu ra'ayi. Amma idan kuna sane, kwanan nan yanzu haka ga wani babban abu ya faru. Hukumar ƙasar Faransa ita da irin 'yan ƙasarta wasu daga ciki sun yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan sama da mutum biliyan 1.5 a duniya suke mabiyan addinin sa, ma'ana addinin musulunci. Mutanen da suke bin addinin musulunci suna ɗaya daga cikin al'ummar da suka fi kowa yawa a duniya, idan ma ba su ne na ɗaya ba. Amma aka yi wannan wulakancin, sannan hukumar ƙasar Faransa ta fito ta nuna cewa ba za ta ba wa musulmai haƙuri ba, ba za ta janye ba. Yanzu a matsayin ka na musulmi, wani mataki ya kamata ka ɗauka? An taɓa manzanka wanda shine gatanka, wanda shine silar duk wani 'yancinka da ka samu da komai da ya faru da kai a duniya nan tun daga kan kakanninmu zuwa wannan lokaci da ake. Kamar yadda muka sani, duniyar da muke ciki yanzu duniya ce ta intanet, ma'ana duniya ce wadda an ɗauki duniyar ka an maida ta tafin hannunka. Zaka iya yaƙi a ciki, zaka iya siye, zaka iya siyarwa. A kwanan baya ne hukumar ƙasar China haka aka samu matsala, ake yawan kashe musulmai a ƙasar. Mutane da yawa suka fito suna ta faɗan magana cewa ana cutar musulmai a China. Ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙwallon duniya wato Ozil ya fito ya magana a Twitter akan wannan abun. Hakan ya sa hukumar ƙasar China ta ce wannan ɗan ƙwallo ya yi wulaƙanci wa ƙasar ta. Suka ba da dokar cewa kada a kalli ƙwallon da tim ɗinsa zai buga. Hakan ya sa tim ɗinsa ya asarar kuɗi, sannan tim ɗin nasa ya ɗora laifin a kansa. Idan har cewa Ozil zai magana akan hukumar ƙasar China ta cuci musulmi, hukumar ƙasar China ta ga cewa an mata ɓatanci, ta yanke kallon ƙwallon tim ɗin da Ozil yake bugawa. Ina ga mu musulmai? Yanzu haka gashi nan duniya ta yi fushi. Ƙasashen mu ba ƙasashe ne na musulmai ba, amma ƙasashen musulmai alhamdulillah yanzu da yawa daga cikin ƙasashe an daina siyan kayan ƙasar Faransa, yawan abubuwa don a nuna musu fushin musulmai akan ɓatanci ga manzon Allah. Ƙasashen mu ba na musulmai ba ne saboda ba musulmai kaɗai suke mulka ba, don haka ba zai yi hukuma ta fito ta hana abu na Faransa akan musulunci ba. Amma mu ɗin mu kanmu musulmai ne, da haka mu ya kamata a ce mun fito mun nuna fushin mu, mun nuna ɓacin ranmu. Duk wani ɗan adam yana da hanyar da zai iya nunawa ƙasar da ta wulaƙanta manzansa ɓacin ransa ta kowane hanya ne, ta kowane irin yanayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani ɓatanci ya hana shi da hannunsa. Zaka iya hanawa da hannunka ta hanyar kin siyan kayan su, ta hanyar duk abin da zaka iya. Wa faman la yastati fa bi lisani, wanda ba zai iya hanawa da hannu ba kuma da bakinsa. Zaka iya fitowa social media ka yi magana kamar yadda muke bidiyo, ka yi rubutu, duk abin da kaga zaka iya ka yi wanda zai nuna wa mutane, ya wayar da su, ka isar da sako, ka sa mutane su gane illar ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a nan ake taɓa 'yan siyasa da muke so mu fito mu yi ta faɗa, muna ta zage-zage a social media, muna kare su. To ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In dai zaka sa data ka kare dan siyasa, manzon Allah shi ya fi cancanta a ce ka kare sama da kowane dan adam a wannan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ƙarshe wanda ba zai iya ba ya ki abin a zuciyarsa, wannan shine mafi raunin imani. Yanzu duka cikin mu kowa yana da wata hanya da wata dama, ba sai ka daina siyan kayan Faransa ba, amma kowa yana da wata dama da zai iya hukunta ƙasar Faransa ta hanyarsa. Don haka ka yi abin da in ka je lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto, ya tambaye ka me kai lokacin da aka mun batanci, ka ba da hujjar da Allah ya san cewa ka ba da iya bakin gwargwadonka. Kada ka zo ka ce ba zan iya komai ba. In dai ka san kana da wata dama da zaka iya, ko addu'a, ko ka biya kuɗi a addu'a, ko waye ne, ya kamata a ce ka fito ka nuna ɓacin ranka. Saboda hakan ne zai nuna wa wayannan ƙasar cewa al'ummar da suke bin addinin musulunci suna da ƙarfi, suna da kuwa. Kuma abun ban haushi, mu ɗin mu ne gatan su, saboda duk ƙasashen da suke buga abubuwa na Turai daga ƙasashen Asia sai na Afirka duk nan ake kawo, saboda kowace ƙasa a Turai tana buga abinta. Yanzu idan birika ne, Faransa ba za ta buga biro ta kai su Amerika ba, Afirka za ta yi da su da Asia, saboda mu ne ba ma buga biro. Idan shinkafa ce, mu ne ba ma bugawa. Idan wayoyi ne, mu ne ba ma bugawa. Don haka duk ƙasar da ba ta buga abu nan suke kawowa. Kuma mu ɗin da mu ne, kuma mu ne musulman, gashi suna wulaƙanta annabinmu, mun kasa ɗaukar kowane mataki. Daga ƙarshe don haka ɗan uwa musulmi, al'amarin taɓa manzon Allah al'amari ne mai girma. Ko da ba ka rubuta tuka a social media, wannan al'amarin ya kamata a ce ka tashi a kansa, saboda magana ake ta manzon Allah, ba wai ta ɗan siyasa ba, balantana ka ce ba ruwanka da faɗan mutane. Wannan ne saƙona a nan nake cewa assalamu alaikum.